Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Wannan shine haɗuwa na shida. Za mu karanta hadisi na 11 da na 12. Alhadisul hadi ashara, hadisi na 11, an Aishata, daga Aisha, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna sharran nasa manzilatan inda Allahi yawmal qiyamati, lallai mafi sharrin mutane wurin samun masauki a wurin Allah ranar tashin alƙiyama, huwa man tarakahu nasu, shine wanda mutane suka ƙaurace masa, ittifa'a fushi, saboda tsoron alfashansa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Alhadisu Thani ashara, hadisi na 12, an Abdullahi bin Abbas, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, al'aidu fi hibati, mai yin kyauta ya koma ya ƙwace kyautarsa, kalkalbi ya ƙi'u, kamar kare ne ya yi amai, thumma ya'udu fi qai'ihi, sannan ya koma ya lashe amansa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Sai mun haɗu a haɗuwa na bakwai domin jin hadisi na 13 da na 14. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.